Masha Allah, masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To alhamdulillahi dai wannan labari za mu iya cewa ya tafi, duba da yadda muka fita daga kashi na 8, yanzu kuma za mu shiga kashi na 9. Kuma kamar da yadda kuke ji, wannan bawan Allah dai shi ya zama fasto. Kun ga shi yasa a baya yake cewa sunan da za mu sa masa muka yi ta tunani na cewar duba da watakila dama ina tunanin hakan zai iya kasancewa. To dai na san ba za ku manta da wannan sunan wannan labari ba, kuma musamman waɗanda suke bibiya a shafinmu na wato Facebook da kuma YouTube channel ɗinmu da FM Kano, wanda idan kuka sa wato labarin Sanadin Bawa a Hannun Turawa, za ku ga yadda labarin nashi yake kasancewa. Duk da dai daga na 1, na 2, na 3 zuwa na 4 lokacin ba mu raɗa mashi suna ba. To amma dai tun daga na 5 kusan yana tahowa ne da sunansa na Sanadin Bawa a Hannun Turawa, wanda idan ka sa za ka iya bibiya, musamman ga waɗanda suka fara jin wannan shiri a daidai wannan lokaci. To mun ji yadda ya koma makaranta, kuma har ma duba da a lokacin bai zama full pastor ba. Ya ce ya nemi a taimaka masa a dawo da wato aikin shi kusa da wannan makaranta da suke zuwa shi da matarsa. Daga bisani ya ce sun gama wannan makaranta kuma sun karɓi certificate, aka kuma ɗauke su aka kai su wani church ɗin daban. Ya ce a wancan lokacin ne aka ƙara tura shi ya je wani course, wanda dai a ƙarshe ya samu lasin na zama cikakken fasto. Kuma ya ce babban church ne yake jagoranta, duba da aƙalla ya ce kusan mutum 700 ne zuwa 1000 suke halartar wannan church. Daga bisani ya ce bayan an samu wanda zai zo ya riƙe wannan church, sai aka ɗauke shi aka ce za a tura shi wani waje mai kama da ƙauye-ƙauye, wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, duba da ne masa tambaya akan cewar ta ya za a yi a ce gashi can yana jin daɗi, duba da kayan alatin da ya ce a gidan fasto akwai, a ce kuma za a ɗauke shi a mai da shi wani waje wanda babu wancan kaya. Ya ce to ai dama tun a wajen ɗaukar aiki ɗin ana tambayar ka cewar sai ka yi alkawarin duk inda aka kai ka za ka iya zama ka yi aiki. Kuma a nan muka tsaya a shiri na 8, yanzu za mu ɗora a shiri na 9. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To ni ma bari in ɗanɗana in ce barkan fasto da shigowa a shiri na 9.
Ina mana barka da warhaka.
Eh, ka san masu sauraro suna ta cewa ga ɗan musulmi yanzu ya zama fasto.
Eh, haka ne.
Ka ce an maka transfer daga wancan babban church da ka ce akwai kayan alata a gidan wato fasto da sauransu. Ka ce kuma an ɗauke ka an kai ka wani waje mai kama da ƙauye wanda kamar duk waɗancan kayayyaki babu su a wajen. Zaman kuma ya yiwu?
Ya yiwu. Ya yiwu. Zama ya yiwu a wannan church da aka yi min transfer aka yi, ai ba da zan yi, dole in zauna tunda alƙawari ne na ce zan yi.
Haka.
To tunda ni alƙawari zan yi kuma an rantsar da ni a cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, na kuma rantse na rattaba hannu, ai dole in yi biyayya. To tunda na yi biyayya kuma ai dole ne in je in zauna.
Sai dai su shugabanni ne idan sun ga kaman akwai terrorist misali, kaman da yake faruwa a waɗansu guraren, sun je sun fasa gari, sun tarwatsa mutane, sun ma rushe church, sun rushe gidan fasto, sun rushe gidajen mutane, ba kowa, to ina za ka zauna kai? In ma ka fita ba a kashe ka ba.
Gaskiya ne.
To ka ga in ba irin wannan ba, dole ne inda ana zaune lafiya dole ne ka je ka zauna.
To ya aikin ya kasance?
An yi aikin ai. Ai an yi aikin ai. Kai fasto kai ne wanda zaka je, in dai ka je da nufin yin aikin, kuma tsakaninka da Allah ka je za ka yi aikin, kuma ka samu membobi a wannan gurin, to kai ne za ka tara membobin, kuma kai ne za ka a gudanarwarka, kai ne za ka nuna musu ga abin da ya kamata.
To.
Eh. Kuma in dai har Allah ya taimake ka sun goyi bayan ka, za ka ga an yi aikin. Da farko da na je wannan, ba zan manta ba, kada in wuce wannan gurin, da na je na samu wato gidan faston. In ka haka za ka hangi rana.
A gidan fasto?
Eh, ba wai Eh, ba jinka ne na kwano ba, ciyawa ce.
Kamar a cikin ɗaki kenan. To, ciyawa.
Eh, da damuna sai dai ku ta tsaya gefe guda haka, ruwa yana yo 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 yo.
Fasto da iyali a tsaya a gefe.
Eh, gidan fasto. Saboda gurin ba musulmi. Kuma ga mutane in ka gansu kai sai ka ce kiristoci ne a gurin, amma kiristocin they are very few, ‘yan kaɗan ne.
To, musulmai ne suka fi yawa kenan?
Ba musulmi.
To. To su waye a gurin?
Ba musulmi a ƙabilun gurin. Wato akwai abin da mutane ba su gane ba, wato duk wanda baya jin Hausa an ɗauke shi Kirista. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
To.
Akwai arnan da muka same su akan duwatsu ma ba su da riga, ba su da wando.
Su ba masu da addini.
Ba su ma da addini automatically, kuma gaba ɗaya mu ma muna kiransu arna.
Kuma kanku.
Eh, kamar yadda waɗansu suke gaya mana arna, waɗansu ba duka ba, waɗansu suna ce da mu arna.
Haka.
To mu ma waɗancan muna ce da su arna domin ba su ma da addinin.
Waɗancan ɗin. Kuma a wannan waje aka je aka yi wannan church da kuma mutane.
A'a, ina baka misali, ina baka misali ne.
To.
To a gurin da zaka je, garin da za a kai ka transfer, akwai church, akwai kiristoci yan kaɗan, amma ga kuma mutane a garin. Kaga waɗansu sun zo garin sun gani su ce ai waɗannan duk garin kiristoci ne, alhali kuma ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Wataƙila ba su marasa addinin ne.
Eh, kamar wani gari da na je a nan arewaci, mun ɗan yi program a wani jiha. Da na zo garin na samu kiristoci a garin a unguwa haka, to amma akwai wata unguwa babba da muka je garin. Mun samu masallaci guda ɗaya, musulman gabaki ɗaya mutum bakwai ne a garin. Duk garin ba kirista ba ne, ba musulmi ba ne.
A'a.
Kuma Hausawa ne ga sunan.
To maguzawa?
Sai to kuma man su suka sani. Ga garin an ce mushe baya wucewa.
Eh, baya wuce.
To kaga komai halak zalla, wai barawo yayi tsintuwa.
Wato a wajen wataƙila musulmai kaɗan, ƙila 'yan kiristocin ma 'yan kaɗan su ma.
Garin da waɗancan maguzawan suke, an ce musulman mutum bakwai ne kwata-kwata a gefe.
Gaba ɗaya.
Eh, ni inda muka zo shi ne muke da church, to mun fita wa'azi ne muka je garin, gasu Hausawa ne amma duka ba Kirista ba musulmi a ciki.
To.
To kaga irin wannan in an gansu mu waɗanda ba su sani ba, kaman ƙabilun sun zo sun gani ya ce ai duka Hausawa ne.
Eh, sosai kuwa.
Ya ce duk musulmai ne.
Kuma Hausa suke ji sosai.
Hausa ne, Hausawa ne, an gaya maka ba su da wani yare ba Hausa ba. Shi yasa ka gani wato ni nakan yi mamaki idan akwai waɗansu ka ji sun ce Hausawa, to ana nufin masallata fa.
Wasu.
Ƙabilu in suka ce Hausawa, to suna nufin masu sallah.
To.
Waɗansu Hausawa in ka ji sun ce arna, to suna nufin duk wanda ba Bahaushe ba.
Akwai masu wannan kallon.
Akwai masu wannan kallon. To kamar haka ne nake son kwatanta maka garin da aka kai ni transfer ɗin. Gari ne wanda garin su ne, 'yan ƙasa ne, ƙabilun gurin ne, amma babu musulmi a gurin, kuma kiristocin kaɗan ne waɗanda suka karɓi kiristancin. Suna nan akan al'adarsu, addininsu na al'ada na gargajiya. To kaga irin wannan gurin in an kai ka a matsayinka na fasto, kai ne za ka yi ƙoƙarin wayarwa da mutanen garin abinan kai. To amma kuma abin mamaki, duk abin da za su yi suna haɗa kai.
Gaba ɗaya suke yi da waɗancan musulman da waɗancan kiristan da waɗanda ba.
To uwa ɗaya, uba ɗaya, gari ɗaya, dangi ɗaya, yare ɗaya.
Kuma wataƙila su ma daga cikinsu suka fito.
Daga ina ne? Gari ɗaya, yare ɗaya. Ɗanwa da ɗan ƙani, ɗanwa da ɗan ƙani, can gidan bafana, can gidan kawuna, can gidan wane ne, na yo aure daga wancan gidan, duka ana tare.
Wataƙila in ma ba zuwa cocin da sauransu ba, mutum ba zai gane ba.
Idan sai a zuwa church ne ai za a gane dama. Sai a wajen church ne za a gane. Kuma idan aka zo a church ɗin ma za a ga masu zuwa church ɗin daban, waɗanda ba sa zuwa church ɗin daban. Amma in ana biki a church ɗin za ka gan su kusan ba za ka iya bambanta ka ce wannan ne Kirista, wancan ba Kirista ba.
To amma kuma gashi ka tsinci kanka a wannan
A wannan gurin, eh, kuma haka muka yi rayuwa tare da su.
Ka ce da ka je gidan fasto jinka ne ma, wato ciyawa.
Ciyawa ce.
Ka ce kuma da ana kallon rana.
Kuma ni ne Da yake a watan ɗaya ne ma na je, ni ne na sa waɗansu membobin church nawa da waɗansu ma na ce su gayyato min waɗansu daga cikin gari. So gayyato muka je muka yi ta yanko abin da muke cewa shifci.
Shifci, na san shifci.
To muka zo kuma muka yi ta yanta. Aka yaye wannan suka jinke min.
Aka jinki.
Ina sabo sabon zuwa kenan. Aka jinke min na ɗan samu relief. Na samu tufaniya ce a ƙofar ɗakin da aka kai ni.
Me tufaniya?
Wani abu ne da kana Bahaushe baka san tufaniya ba. Wanda ake yi shi ne da kamar asabari ko kuma da kara. Sai a jera shi a yi kamar gadon kara ne, sai a zo a riƙa karawa. In ka jawo ciki sai ka sa wani itace haka ka gicciya, shine
Shi ne tufaniya.
Eh, shine tufaniya.
To.
To tufaniya ce a ƙofar ɗakin ma.
Ka san ai akwai wasu masu sauraro suke wanda suke cewa ya za a yi ma a ce suna jin mutum kamar kai kenan, suna jin kawai da Hausa tar, kuma wai a ce wai fasto. Su wai wannan abin ma yana ba su mamaki, su gani suke watakila sai musulmi ne kawai yake jin Hausa.
Ba sa fita ko ina ne. Muna da manya-manyan fastoci waɗanda suke 'ya'yan Hausawa ne, suna reverence na suna fastocinsu.
Kuma 'ya'yan Hausa.
'Ya'yan Hausa ne, akwai 'ya'yan Kano, akwai 'ya'yan Zaria, akwai 'ya'yan Kaduna State, akwai 'ya'yan ina ne. Manya-manya ga su.
Haka.
Kuma sun waɗansu ma har yanzu suna nan. Kuma ba su taɓa jin wani yare ba, sai dai aiki ya kai su su tsinci kalmomin wani yaren.
A wani wajen.
Eh. To wannan tufani ita a ƙofar ɗakin, amma Allah cikin ikonsa, cikin hikimarsa da ya bani wayo da dabara da hikima da ɗan abin da nake samu, ana tura min da ɗan 7,000 da wani abu, 15,000 da wani abu, in ɗan samu in sai katako guda ɗaya in ajiye, in sai katako biyu in ajiye, in ɗan sai zinc kwano zinc guda biyu in ajiye, in sai ɗaya in ajiye. Matata tana yin ƙoƙari har ta tafi ta je ta yo rogo.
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 Ta saro.
Ta saro rogo, ta zo ta fere, ta dafa, ta fita ta sayar. Wani ma lokacin ma ta je.
Watakila ai darasi ne wannan kaga ga su masu sauraro.
Eh. Tana fafutuka, ta yi fafutuka, ni ma in yi fafutuka.
Matan fasto.
Mu nema mu ci, war waɗansu ma membobi su zo su ci. Muka shiga karantar da su ga yadda addinin Kiristanci yake, ga yadda za ka a dukiyarka ka fitar da zakka, ga yadda za ka yi ka samu ka riƙe matarka, ka riƙe 'ya'yanka.
Kuma kenan a addinin Kirista akwai fitar da zakka?
Ai mu muke fitar da zakka.
Kamar ya?
To duk abin da ka samu sai ka kasa shi 10, sai ka cire ɗaya dolanka.
Duk abin da ka samu.
Duk in a yau kai kasuwanci ka samu naira 100, sai ka fidda naira 10 ta. Dolanka kawai.
A matsayin zakka.
Wannan shine ka'ida. A Kiristance yau in kai noma ka samu buhu 10, sai ka cire buhu ɗayan nan dolanka.
Ka yi buhu 100 sai ka cire buhu 10.
Sai ka cire 10. Dole ka ɗauko ka kawo church. Fasto ga zakata, a zauna a yi addu'a, ɗauka a sa a sto. Akwai mabukatan wannan zakkar, akwai mabukata. Eh.
To amma duba da watakila mutum zai je kila ya nemi kuɗinsa ba tare da a coci an sani ba, yana iya zuwa watakila ya bayyana ya ce na samu kaza don haka ga kaza ya kawo?
Ba lallai kai ka zo ka bayyana kaza ba. Don haka ma don ba a son ka yi aiki na riya. Mu a ƙa'idan Kiristanci, kar ka yi aiki na riya. Sai aka ce in ka a kowace unguwa, kamar a ce church a nan, nan akwai unguwa da su, daga waccan unguwan akwai masu zuwa, daga waccan unguwa akwai masu zuwa, daga waccan unguwan akwai masu zuwa, sai a raba. A wannan unguwa akwai mai unguwa, a wannan unguwa akwai mai unguwa. Daga church ne fa, ba wai sarauta ta gargajiyan.
Daga church aka naɗa.
Aka naɗa. To in ka samu zakkarka sai ka bashi. Shi kuma zai kawo sakatare ko ya kama fasto. Shi kuma sakatare zai sanar da fasto. Fasto an yana rubutawa. In an zo sanarwa ran Ladi za a ce wanda yake buƙatar a faɗa za a ce wane ya kawo zakka. Wanda bai buƙata a faɗa zai ce kar a rubuta sunan shi, kada a faɗi sunan shi. Illa ya ka ce wani ya kawo zakka kaza, wani ya kawo zakka kaza, wani ya kawo zakka kaza. Ko na kuɗi ne, ko na buhu ne, ko na hatsi ne, ko na dabbobi ne, ko na kaji ne, ko na waɗansu abubuwa ne dai.
Kuma duk wannan abubuwan aikin church ake da su.
Ana kawo su a tara su a cikin church ne.
Dattawa da ku kuka zaɓa, membobi da kai fasto, za ku zauna ku ga me ya dace ku yi da shi. Za a sayar ne a yi wani aiki da shi ne, akwai mabukata ne da za a ba tallafe su da abinci, akwai gwamraye ne, akwai marayu ne da za a tallafe su da abinci, akwai marasa lafiya ne a asibitoci ko a suna gidaje wanda za a tallafe su da abinci.
Haka. Duk wasu masu rauni.
Wanda za a taimake su da wannan da abu kaza ne. Lokacin Christmas ya zo, za a yi bincike, akwai gidajen da ba su za su iya dafa abinci ba, wanda coci za ta iya ɗaukar nawayar su. Za a yi bincike, shin waɗannan suna da 'yan uwa masu ƙarfi da za su taimake su, sun ƙi?
To, sai a taimake su.
Sai a taimake su da sauran irin makamancin haka. To in kuma aka ce an tara zakkan nan ta taru, ga church ba kyau, ga gidan fasto ba kyau, to dole ne za a ce to ai aikin gidan fasto da rabi rabi a tallafa waɗansu, ai aikin gidan fasto da kaza, ai aikin church da kaza.
To duba da a wannan lokaci ka ce wannan gida na fasto akwai gyare-gyare, kuma ka ce taro da sisi da kai kake tarawa da kuma ita ma matarka, matar fasto, wanda take zuwa ta je ta saro rogo ta je ta siyar, an gyara.
Da shi muka gyara, mun yi ayyuka, kuma mutanen gurin tunda na zauna tare da su tsawon shekara 2 a garin, kuma Allah cikin ikon shi a cikin shekara 2 ɗin nan na samu mutum da sun kai 18 waɗanda cikakkun membobi ne da suka tuba, na yi musu baptisma a cikin shekara 2.
Mutum 18.
Eh.
Suka tuba daga ina zuwa ina?
Daga a'a, ba kiristoci ba ne, ba musulmai ba ne.
Haka.
To kaga idan sun shiga kiristanci za mu ce sun tuba.
Ka ce kuma aƙalla mutum 18.
Mutum Ni da hannuna. Sa'an nan lokacin da zan tashi a shekara 2 ɗin nan, na bar mutum 24 wanda suna class na baptisman da za a yi musu. Wanda da wani faston da zai karɓe ni ya zo ne mai handin over da su. Ina fatan ka fahimce na wannan.
Na fahimta, na fahimta.
Kuma ina fatan mai sauraro ya fahimci wannan gurin.
An fahimta.
To a wannan garin na ce ba musulmi ko ƙwaya ɗaya.
Ba musulmi.
Duka ƙabilun gurin ne aka kai ni. Kuma a aiki, yanayin aiki, dole a kai ka gurin da a ƙabilun gurin ne za a kai ka. In ma wata ƙabila ce a garin, sai dai ta je baƙuwa ce. Ko kaman waɗansu ƙabilun da suke zuwa su ɗan kafa shago ko manja ko wani abu da sauransu. Amma dai ƙabilun wannan gurin babu wani wanda za a ce wannan bahaushe ne, ma'ana wannan musulmi ne, babu shi a wannan gurin.
Babu shi.
Ƙabilun gurin ne. Ina fatan ka fahimce ni.
Haka.
To kamar idan an taso daga church, akwai musulmai da suke makwabtaka da wannan ƙauyen. Akwai waɗansu garuruwa da ke kewayen nan gurin, da ke kewaye da wannan gurin. Sukan da 'yan matansu haka sukan yo su ƙosan rogo ne ko su kuli-kuli ko wasu man gyaɗa da sauransu, sukan shiga ranar Ladi su kai talle.
To.
Su ajiye. Idan an fita daga church, da yake kasuwa ce, kamar kasuwa ce za ta ɗanci ranar ba aiki, da wanda yake kiristan ɗin garin da wanda ba kirista ɗin ba ma a garin, ranar ba fita aiki.
Ranar hutu ne.
Duka hutu ne. To za a zo a ɗan yi cinikayya haka. Shine zan ce da kai ko akwai waɗansu musulmai da za in ce suna shigowa.
Wataƙila da suka zo talla haka.
Sukan shigo su zo su yi talla a gurin haka. Da zaran yamma ta yi su kama hanya su fita.
Haka.
To akwai babbar kasuwa wanda can kuma babbar kasuwa tana da ɗan tazara da inda nake ɗin. To akan fita ranar kasuwar a je can a haɗu da musulman da waɗansu yare daban-daban daban-daban daban, Hausawanmu da Fulani da sauran waɗansu ƙabilu. A taru a wannan kasuwa, a ci kasuwa, a watse, kowa ya san gidansa.
Haka.
To kaga kamar yanayin zaman gurin kenan.
To amma watakila kafin mu bar garin, tun duba da naji ka ce daga baya ma shi ma na an maka transfer. A cikin ƙudurorinka akwai wani abu wanda zaka ce kafin ka bar garin tabbas zuwanka ne ka samar kuma an samu nasara?
Eh, na samu nasara. Ni ina ganin na samu nasara tunda na samu mutanen da suka bar arnantaka suka shiga kiristanci.
Shine ka ce akalla mutum 18.
Waɗancan waɗanda na yi musu baptisma ne.
Kuma
Waɗancan kuma mutum 24 da na gaya maka. 24 na ce ko kada in yi mantuwa.
24 haka.
To su wannan mutum 24 su ma sun tuba, ba a yi musu baptisma ba. Ka lura.
Na fahimta.
Sun tuba ba a yi musu baptisma ba, amma suna Matakin class na koyaswa da za a yi musu baptisma.
Wanda duk kai ne bisa jagorancinka haka.
Duk ta dalili na ne. Duk ta dalili na ne. Kaga ga 18 ga 24, nawa? 32. To a nan garin abin da na samu kenan. Bayan da membobin da zo na samu a cikin church ɗin gaba ɗaya ba su wuce mutum 40 ba.
Gaba ɗaya.
Kaga na samu ƙari, na ci nasara a wannan gefen. Na ci nasara, na jinke gidan pasto na ciyawa, na canza jinkan, kuma na sai katakwaye, na ɗan tanadin katako da kwano da kusa wanda ina tunanin cewa zan yi jinkan kwano. To Allah bai kaddara ba, amma faston da ya zo ya canje ni, na yi mai handing over.
Ka yi masa handing over.
Eh, kuma sa'an nan church ɗin da muke zama dama irin dakali na siminti, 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 siminti ne a gurin. To Allah ya taimake ni na rurrusa su. An yi fulo ɗin ƙasan. Ni na sai kujera guda biyu, matata ta sai kujeru guda biyu, muka fara sawa irin wannan na roba. To su kuma sai suka yi sacrifice, sai suka yanyanko katakwaye, aka zo aka bubbuga benci na katako aka sa.
Wato dama kenan idan na lura ku kun fara sawa ne saboda a gani daga gare ku.
Dama a matsayinka na shugaba ai dole kai ne za ka yi hoɓɓasa ka yi. A gani a gunka ne. A gani a gunka ne. Wanda za ka gaya mishi ya yi.
Ka fara yi ya gani.
Ya gani. Kai kuma kaga zai ɗauki darasi da gurinka ne.
Haka ne.
To haka aikin yake. Kuma haka mukan yi aikin nan har gobe. Muka ci gaba, muka ci gaba, muka ci gaba har lokacin da shi mai karɓa ta yi zo.
Mai karɓar ka ya zo.
Kuma na mai handing over, ya zo ganin guri, na mai handing over, gashi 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 gashi.
To daga nan kuma fa wani wajen aka sake tafiya?
To daga nan ina jin kusan shine church na ƙarshe wadda aka kai ni ba tare da musulmai a guri ba.
Shi wannan.
Eh, amma sauran churches duk da na zauna, daga wannan church ɗin an ɗauke ni an kai ni wani church wanda a nan ne inda na fara samun ƙalubale.
Duk wancan ƙalubale na wancan mai yawa da ka samu da wannan a ƙauye da ka samu duk ba ƙalubale ba ne kamar?
Ba ƙalubale ba ne.
To, sai wancan wanda ka je ka cimma ƙila garin musulmai.
Garin da yake a musulmai. Saboda na je na shiga cikinsu, na ya mutsu da su sosai ƙwarai da gaske.
Ka cuɗanya da su.
Na cuɗanya da su. Na cuɗanya da su, na yi abokantaka da su.
To menene ƙalubalen?
Wato dole ne zan yi wa'azi. To kuma musulmi ba son ya ji ka ce Yesu ɗan Allah.
Eh, haka.
To mu kuma za mu yi addu'a cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki, cikin sunan Yesu Almasihu ka ansa mana.
To kaga tunda ko shi ya san Allah ɗaya ne, ai kaga zai wahala.
To mu kuma muna cewa Allah ɗaya ne a cikin uku.
Ai akwai turjiya a wannan gurin.
Yawwa, to wanda bai karanta gun da kyau ya fahimta ba shine ba zai iya gane me ake cewa ba. Allah guda ɗaya ne a cikin uku.
To.
Eh. To kaga kalubalen da na samu kenan kuma a gurin Ba su fahimce ni ba.
Suka kasa fahimtar ka. Ai ko zai wahala su fahimce ka.
Ba su fahimce ni ba, amma kuma sukan zo da ban gane ba. Sukan zo tsokana ne. Irin tsokana irin na zolaya ɗin nan.
To.
Da aka yi ɗaya aka yi biyu da na gano su, sai na ce to ai hikima kamar yadda Suleiman ya rubuta littafin mai wa'azi a cikin littafin Bible.
To.
Akwai hikimomi da ya bayar. Sai ni amfani da hikimata. Duk yadda ka zo zan karɓe ka haka.
In ma da zolayar ka zo?
Inda zolaya ka zo ma zan karɓe ka haka, mi ta zolayar mu watsi da wasa da dariya. Domin mun samu koyaswar a makarantun duk da na yi, na samu koyaswar da wani zai zo maka da wani abu ta fitina ce. Ba wai don yana son ya gane gaskiya ba ne.
Ka san ta yadda za ka tafiyar da shi.
Na san yadda zan bi da shi, da yadda ka zo sai in bi ka da tsokanan nan ta aka sai mu watsi a dariya.
To amma watakila abin da mai sauraro zai so ya fahimta a wannan waje, duba da kusan kai duk inda ake tura ka coci ake tura ka. Ka wato bayan cocin kakan fita ne haka ka ce za ka yi wasu al'umman gari wa'azi?
Ba yadda za a yi a kai ka transfer a cikin gari kana da church a ce ba za ka fita kai mu'amala da mutanen gari ba. To me ya kai ka?
To mu'amalar wata iriya?
Kowace irin mu'amala. Ka gani kana gari, dole ne garin nan in akwai musulmai, dole ne sarkin gari ya san da zuwanka. In akwai police station dole ne su san da kai a garin. Idan akwai mai anguwa dole ne ya san da kai a garin.
Ko ba shi ba ne?
Haka.
To sannan kuma dole ne za a yi mutuwa. Za ka ƙi zuwa ta'aziyya ne?
Gaisuwa. Dole za ka.
Akwai waɗanda za ku gaisa a kasuwa. Ga gidan fasto, ga gidan musulmi. Kun san juna, za ku zauna ku yi hira. Lokacin sallah yayi ta yi ta masallaci. Kai lokacin addu'a kai ka tayi kai ga church. Kuna ga gida ga gida. Ba ai dole a yi wannan zaman.
Haka. To a wajen wannan mu'amalan ne ka ce ka fuskanci ƙalubale.
Dole a cikin waɗannan mu'amalolin ne na fuskanci irin waɗannan ƙalubale ɗin. Akwai waɗanda suna min wani irin kallo. Wannan ba yardajje ba ne.
Kamar ridda
Ya yarda daga musulunci ba.
To ya aka yi suka fahimci hakan?
A'a, akwai mutumin da zai ganni ya ce ni ba Bahaushe ba ne, ni ba musulmi ba ne.
Yana da wahala.
To ni ko ban ma san me yarda ba. Saboda su suna ganin cewa na bar musulunci. Ni har yau fa ni in ka ce ni na bar musulunci fa na shiga kiristanci fa, ni dai ina jin abin ne kawai. Amma ba wai na yarda da akan na bar musulunci na shiga kiristanci ba ne. Gwanda baka wuce shekara 4, 5 ba, 6, ƙwaƙwalwarka ta buɗu da abu da shi ka riƙe. To ina ne ka san wani abu da ake kira ridda?